وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الحدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Ko ya halatta mai aikin haji ya yi safarar abin da hukumar ƙasar Saudiya ta haramta? Ya dangana ga abin da ta haramta. Shi yasa kafin kai safara, ko da abin halal ne, na farko dai ka san ƙwaya dama wannan fille ma kai za a yi. Yawwa. To amma akwai abin da ƙasar Saudiya ɗin kuma halal ne, amma ita ko ba ta so a shiga da shi. To ko da halal ne a musulunci shiga da shi, in ta ce ba ta so kawai ka haka shiga. Da ka tuntuɓa in za ka da kaya, za ka da atamfofi, ko za wasu kan yi ɗinkuna saboda Hausawanmu na can, wasu kan tafi da hijabi, wasu da huluna, wasu da goro, wasu da raf, wasu da kori, wasu da magi, wasu da kuka da daddawa da gishiri, abin nan kai ba gishiri ba ɗayan kori, da ana tafiya da su. Wasu ma da wasu abubuwa da duk za ka ga a iyafa ba a ƙwace su waɗannan. Amma akwai abin da in an gan su fille ma kai za yi, za ka kakkaje da su, kuma kakka ba wani ajiyar kayanka, ka kuma wani ya baka cewa riƙe min dan Allah ina zuwa, ta yiwa ƙwaya ce, sai ya baka riƙo, sai a zo a ganka da abin a hannunka. Da haka a gurin ba a karɓar kayan mutum, sannan kai kuma baka yarda wani ya baka. Sannan kaka bar jakakka baka kulle ba, kada wani ya zo cusa maka wani abu a ciki. Duk guri ne mai hatsari, tunda za a filla kan mutum, ai kun ga dole mutum ya yi taka tsantsan. Yauwa, in ka ga ba fille ma kai ba sai Allah ya kwato ka. Wannan ya ce ko zan iya yin shebin a masauki a Madina kafin na zo miƙati? Ƙwarai kuwa, kafin ka zo miƙati ai komai ya halatta ka yi kamar kana gida ne. Ko akwai wani abu da shari'a ta tanada wanda yake da larurar rashin yin azumi a ranar Arfa? Eh to laruran kamar mace tana jinin al'ada, kaga sai dai Allah ya bata lada na niyya, ko kuma baka da lafiya ba za ka yi azumi ba, to kaga wannan shi ma ai duk larura ce. Amma in dai lafiyar kalau ko a halin tafiya kake, tunda so ɗaya ne tak a shekara ƙwaya ɗaya kuma ko ba a rama shi, shi ba a rama, ba za ka ce tunda ban samu Arfa ba bari na yi gobe, shi rana akewa in ta wuce shi kenan. To kaga in ba wata larura babba ba, ya kamata mutum ya daure ya yi shi ƙwaya ɗaya don ya samu wannan kaɓakin da wannan ladan. Akwai 150,000 daga Alhaji Ali Mai Katako, ya ce a saka a cikin asusun marayu. Alhaji Ali Mai Katako, Allah saka da alheri. 2,210 daga ɗaiɗaikun jama'a, Allah biya musu bukatunsu. Ƙur'ani guda uku da izu 20, shadda yadi 5, butoci 5, turmin zani 5, Allah biya musu bukatunsu, duk mutane suka kakkawo. Akwai masu bukatun kamar rashin lafiya, neman miji na gari ko mata ta gari, Allah ji kan iyayenmu, da Allah ya bani muhalli, da sauran masu bukatu daban-daban. Mun yi tawassali da sunayen Allah da sifofinsa maɗaukaka, Allah ya biya wa kowa bukatarsa ta alheri. Wanda yake neman tsari Allah ya tsare shi, wanda yake da damuwa Allah iyaye masa, wanda yake da buƙata ta alheri Allah ya biya masa. Allah ya ji kan iyayenmu da suka rasu, masu ran kuma Allah ya sa da mu da su mu cika da imani. Allah ya ba mu kyakkyawar rayuwa, Allah ya ba mu kyakkyawan ƙarshe, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Wannan ƙasa ta mu Najeriya, Allah ya mata albarka, Allah ya zaunar da ita lafiya, Allah ya kawo mata da fitintunu, Allah ta'ala ya kawo lafiya da zaman lafiya a wannan ƙasa. Wannan harkar tsaro da ta ci ta ƙi cinyewa, muna roƙon Allah da ƙarfinsa da ikonsa da isarsa da wadatarsa, Allah ya shiga cikin lamarin nan namu. Allah ya kawo mana ƙarshen waɗannan masifu da waɗannan tashin hankula.
Allah ya daidaita al'amura, Allah ya yarda mu bi shi, Allah ya tabbatar mana da imani, ya tsare mana imaninmu, ya tsare mana rayuwarmu, ya tsare mana mutuncinmu, ya mana arzikin duniya da lahira. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillah.